Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi Zuciyata, kashi na 23. Ummi ta daga riga tana kallon breast ɗin Rahama yadda suka yi wani irin burɗin burɗin, tana ta cije baki tare da jujjuyar da kai side by side. Ki haƙuri Rahama, ta ki kaddara kenan. Amma duk mahaifinki ne ya janyo miki wannan bala'in akan wani banzan ra'ayinsa. Kin ga da bebin tana nan ida ta dan sha koyaya ne, saboda yanzu ke zaki ta shan wahala. Da rawan murya take cewa, "Ummi, Imran din bai dawo min da ita ba." Ta ja numfashi ta soke cike da tsananin damuwa. Ta ce, "Ta zai dawo da ita Rahama? Kar ki manta ki ma mahaifinki ke iko da ke. Shi yasa shi ma ya rama. Ni ban ga laifin Imran ba. Abban ki shi yake zuba mana da mutunci." Hawaye na rolling saman fuskarta take cewa, "Ummi, mutuwa zan yi, ni kaɗai na sanya zuciyata ke yi. Ku yafe min Ummi, ina son yi wa Abba biyayya, hakan yasa na haƙura da Imran ba dan na daina san shi ba Ummi. Na haƙura da Imran ne saboda farin cikin Abba, ba wai dan zuciyata na so ba. Ina son yi wa Abba biyayya ko da a ce hakan shine silar barin numfashina." Ta yi magana tare yana sarƙe mata da wani irin yanayi. Kafin Ummi ta ce wani abu, ta ga jini yana fitowa daga cikin bakin Rahama. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta gigice ta shiga kwala wani siskira. Suna ganin halin da take ciki suka kira Dr. Fawaz, domin shine babba a clinic din bayan Imran. Da wani irin bala'in tashin hankali ya nemo lambar Imran, wanda ke rungume da bebinsa, ya riƙe ta Mahira na sallah. A hukace kwantar da bebin ya fice daga cikin ɗakin da gudu. Cikin tashin hankali ya ɗauki kaki ɗinsa, ko kaya bai canza ba, sai yake cikin tracksuit. Motar da wani irin speed yake janta. Banda hasbunallahu wa ni'mal wakil babu abin da yake fitowa daga bakinsa. Da yake gari yanzu ya fara wayewa, babu wani motoci ko mutane a titin har ya isa clinic din. Kai tsaye room din ya shiga, ya ga yadda ake ƙoƙarin sanya mata oxygen. Abba da Hajji da Ummi duk suna tsaye hankali a tashi. Da yake tunda ake sallah asuba Hajji ta kafa wa Abba ƙahon zuƙa cewa sai ya kawo ta taga Rahama. Suna hanya Ummi ta yi masa waya cewa Rahama na aman jini. Shi yasa suka riga Imran din zuwa. Yana zuwa ya wani fusgo ta zuwa jikin shi yana girgiza kai, idanunsa a rantse yake furta, "Rahama na, please, please wake up." Cike da rudewa ganin ya hana a sanya oxygen din, Dr. Fawaz ke cewa, "Oga, kar a rasa ta gaba ɗaya, ka yi haƙuri ka bari a sanya mata, because numfashinta yana faman daukewa." A hukace juya ya fusgo oxygen din daga hannun nurse, hannunsa yana rawa ya sanya mata, yana kuma shafar gashinta. Da kira suka samu Rahama ta dawo hankalinta, ganin tana bacci saka suka fito, aka bar Imran zaune a kusa da ita. Shiga suka yi ciki, Hajji ta fara kuka tana faɗin, "Allah sarki Rahama, Ubangiji ya tashi kafaɗinki ya baki lafiya. Na yi miki alƙawarin duk abin da yake so in dai ina da shi sai na yi miki. Wannan yarinya kin sha azaba daga cikin har haihuwa ba a rangwanta miki ba." Abu ne ya haɗe bayan ya gama tabbatar da cewa Rahama na numfashi, yake faɗin, "Ina jin da Imran ka manta cewa ta yanzu ba muharrama ka bace ko? Ya kamata ka saka mata hannu idan da Halima ka bar mana ɗakin." Zuciyar Imran ta yi wani irin duhu, ransa ya mugun ɓaci, yana jin tamkar ya juya nuna wa Abubakar Galadanci cewa shi ɗin ɗan zamani ne. Sai dai ganin Rahama ba zai bar shi ba. Kuma ko babu komai zuciyar shi har yanzu tana kan Rahama. Banda haka sarkinsa ne, amma da ya nuna masa shi ba irin mazan nan ba ne da za a yi wa wulakanci ba. Ya tashi a hankali ba tare da ya kalli kowa ba, ya nufi ƙofa, ya ji Abba na cewa, "Ka gaya min adadin kuɗin da ta ci tun zuwan ta clinic ɗin nan, zan biya." Imran har zai fita, ya ga ya dace ya magana shi ma, don haka shaye da toka yake faɗin, "Ko na asibitin da aka fara kai ta na sa aje a biya, saboda dalilin ciki ne da ke jikinta aka kai ta. Nan kuma da na kawo ta dama na baban biban da ta haifa ne. So, daga nan har lokacin da za ta samu sauƙi tana ƙarƙashin kulawar Imran Matawalle." Yana kaiwa ne ya janyo ƙofar, saboda ma ya san condition ɗin da Rahama take ciki ne ya sa ya a hankali. Amma da sai ya bugo ɗin da za su ƙara a kwakwalwarsu. Motar sai shiga yana shirin tadawa, ya ga Ummi ta ƙaraso da gudu wajensa. Ganin hawaye a fuskar ta ya sa ji zuciyar shi ta wani irin buga, ya buɗe ƙofar zai fito. Ta dakatar da shi tana cewa, "Kai haƙuri Imran, kar ka hukunta zuciyar Rahama saboda halin mahaifinta. Dan Allah dan Annabi kai min alfarma kawo min bebin. Mahaifiyarta ta shayar da ita. Nunin sun fara yi mata ciwo, gashi ta tabbatar min da cewa zuciyarta zafi take mata. Ka taimaka ba dan halin mu ba Imran. Na yi maka alƙawarin Rahama na yin 40 da kaina zan kawo maka yarka." Imran ya rantsa ido yana jin maganar Ummi na kashe masa jiki. Ba tare da ya dago bai ce, "Shikenan Ummi, yadda kika ce haka zan yi." Ummi ta ji kamar ta rungume shi saboda farin ciki. Share hawayen ta tana cewa, "Na gode Imran, Allah ya maka albarka." Ya amsa a cikin zuciyarsa. Ta juya shi kuma ya ja mota ya ba asibitin. A ce da kalla Abubakar Galadanci, ranta mutuƙar ɓace ta ce, "Wai dan Allah Abubakar, yaushe ka zama haka? Yaushe ka koma mara mutunci ban sani ba? To na gane saboda ka ga mun goyi bayan ka a lokacin da ka faɗi zaɓe ko? Ina ce duk shine yasa baka san yarka da wanda take so." Abba ya ce, "Hajja, yaron nan faɗan shaye-shaye ne, ta zan haɗa jini da shi?" Da mugun haushi Hajja ta ce, "Aikin banza aikin wofi. Jini na nawa ne baka son haɗawa da su Abubakar? Jini da ya wuce wanda jejiyar na Rahama ta soke maka shi, sai kuma wani jini ne baka son haɗawa? Yau ni na ga masifa da bala'i da idanuwana. Ka yi nasarar raba auren nan, ka ji daɗi, yanzu kuma wani bala'in kake nema na kasa gane manufarka." Abubakar Galadanci ya shiru jinyar da Hajji ke da surfa masa faɗa. "To barka ji na gaya maka, ka fita harkan nan. Rahama dai tana gaban ka.
Ni zan sa yaron ya dawo da jaririyar wajen uwarta, idan ya so sa dinga zuwa ganin ta. Kai kuma sai ka kwaɗa Rahama ka cinye tunda babu damar komawa ɗakin ta. Abba ya shiru yana jin Hajja. Ya kuma ji daɗi jin ta ce za a dawo da Rahama bebin, ko babu kuma ya san hankalinta zai kwanta, za kuma ta yadda da duk wani tsari da zai kawo mata. Yana komawa gida ya tarar da su Momi Humaida da su Bassam sun zo ganin bebi. Fuskarsa a sake ganin yadda suke mishi murna, musamman Humaida ta kasa janye idanunta daga kanshi. Yaya, an samu karuwa, Allah ya raya. Cewar Bassam da yanzu shi ma yayi wani tsawo, yana jin kanshi kamar wani babba. Imran ya zabga masa harara, Mummy na cewa, wannan yarinyar mun rasa da wata yi kama. Hasken dina mamanta ne. In magana yayi kawai, ya kalli Mahira yana cewa, ku shirya za a mayar da ita wajen mamanta. Mahira ta zaro ido, ita ta ɗauka za ta zauna da bebin ne har ta sa an kwaso mata kayanta da ke gida. Bai jira jin komai bai haye sama. Ina shiga ya faɗa kan gado yana faman rintsa ido. Duka baya jin daɗin duniyar, halin da ya baro Rahama a ciki ya fi komai bashi wahala. Yana jin kamar ya dawo da duk wani ciwon da ke jikinta kanshi. Lokaci yayi da zai bayyana masa cewa har yanzu Rahama matar shi ce. Lokaci yayi da zai nuna masa cewa babu mai raba shi da ita sai Allah da ya haɗa zuciyoyinsu guri guda, ba tare da sun shirya ba. Yanzu tsoron shi ɗaya shine Rahama za ta yarda da duk abin da ya tsara mata har ta biyo shi ko kuwa. Dan ya gama gane ta shirya tsaf wajen ganin sun rabu kamar yadda abban da yake so. Ya rintsa ido lokacin da ya tuna sanda zai auri Humaida, ta yi nadamar kin bin umarnin iyayenta a lokacin. Yanzu kam ya san za ta iya jure rashin sa don ta nuna masa ita ma mai biyayya ce. Ya Allah, ya faɗa yana cusa yatsun hannun cikin su masa, yana hautsina ta. Tashi ya shiga toilet, wanka ya fito, ya shirya cikin wani yadi da ɗinkin ya masa matuƙar kyau, ya sanya tararka tare da ɗauko hula ya ɗora. Da sauri dinga saukowa, jinya da bibin ke kuka kamar za ta fasa musu gida. Karɓar da yana kallon su, ya ce su fito duk su wuce clinic ɗin tare. Haka suka tashi suka yi convoy. A reception suka tarar da Ummi da Hajji Anti Kausar, Hajiya Babba da Anti Aziza. Imran ya wuce room ɗin da Rahama take ciki, wacce suke gyara wa drip ɗin da ya goce. Nuni yawan nurse ɗin cewa ta fita, ya karasa ciki ya zauna gefenta yana kallon ta. A hankali ta buɗe idanunta da suka koma wasu iri saboda kuka. Sau ɗaya ta kalle shi ta ɗauke kai, hannunta ya kama wanda babu drip a jikin shi. Ga mamakin sai ya ga ta zare, hawaye na zirarowa ta gefen idanunta. Ya ji duk babu daɗi, ya sa hannu yana share mata. Murya a sanye ya ji tana faɗin, "Ba na so." Ya ware idanunsa yana kallon ta da mugun mamaki. A hankali hawaye yake zuba daga cikin fuskarta, tana jin zuciya tana yi mata wani irin sabon ciwo. Rungumo ta yi duka jikinsa da murya can ciki yake faɗin, "Albi." Ƙoƙarin fuske kanta take daga riƙon da ya mata, sai dai ko kaɗan bata da ƙarfin yin haka. Da wata irin murya take faɗin, "Zan iya rasa komai a duniyar nan amma ban da bibi na. Ka dawo min da bibi na please." Ta faɗa tana dukan ƙirjinsa da cewa ba ƙarfi jikin. Ya haɗe rai sosai yana kallon ta yake faɗin, "Ki nutsu, idan kuma kina son ne miki wani cikin to zan yi miki idan kika yi 40, ko da a cikin falon Alhaji Abubakar Galadanci ne." Sakin baki dai tana kallon sa, hawaye na zuba a fuskarta. Sai yanzu ma take ganin canji cikin fuskarsa. Ya yi kiba gami da haske gami da wata uban kasin ba da ya tara. Waya ya ciro, still tana cikin jikinsa, ya kira Mahira Mutawalla akan ta shigo da bibi. Jinya ambaci bebin ne ya sa ta bar cikin jikinsa da sauri tana kallon ƙofar. Cikin 'yan mintuna Mahira ta shigo da bebin. Hannu Rahama ta miƙa idan tana cika da ƙwalla. Karɓe bebin ta gami da saka ta a cikin jikinta, tana sumbata ko ina a cikin fuskarta da wata irin tsantsar soyayya irin ta uwa. Har ya hannu ya a kirjinsa yana kallon cike da sha'awa da wani irin sabuwar soyayyarsa da yake ji a cikin zuciyarsa. Lokaci ɗaya kuma aka cika musu ɗakin. Hajji ta tsaya a gabanta tana faɗin, "To, ki wanke nonon ki bata ta sha. Yar baiwa Allah ita ma daga zuwa duniya ta ga bala'i." Ruwa aka kawo mata a roba, kasa fito da shi ta yi a gaban Imran saboda yadda ya kura mata ido, haka idansa na kanta. Gida ya ɗage lokacin da ya gano nufinta. Miƙewa ya tsaye ya kalli Ummi yana faɗin, "Idan akwai wata matsala a kira ni." Ya juya ya nufi ƙofar fita. Kusan cin karo suka yi da Abba, Abba lokaci ɗaya haɗire yana yi masa wani irin kallo. Sai da Abba ya wuce sannan Imran ya fita, a ransa yake faɗin, "Za ka ga rashin kunya a cikin gidanka. Allah ya nuna mu ranar da sun yi 40 lafiya." Ya faɗa yana shafa bayan kansa. Duk yadda bai so a sallami Rahama daga clinic ɗin su koma gida, hakan bai yiwu ba. Saboda Ummi ta yi rantsuwa idan wani abu ya ƙara samun Rahama, ta gama zaman aure da shi na har abada. Da yamma Imran ya dawo, ya ɗauki Little Aisha aka faɗarsa. Har lokacin Rahama kuma ko kallo bata ishe shi ba. Haka ya ƙarasa zaman sa ya tafiyarsa. Yanayin da Rahama ta bullo da shi, yadda take behaving akan wasu abubuwa, yana taɓa sa sosai. Washe gari Momi da Humaida suka zo asibitin. Rahama na ganin Humaida ta wani haɗe rai, sai lokacin da tana ita ma mata Imran ce, kishi ya motsa. Ashe shi yasa Imran bai taɓa neman ta ba har na tsawon wani lokaci, saboda yana tare da wata matarsa tana bashi jikinta, dole ya barta da ciwon zuciya. Humaida ta zauna gefen gadon tana faɗin, "Ya jikin Rahama?" Rahama yi ta tamkar bata ji ta ba, zuciya tana wani irin tafasa. Haka ma Mumi ta yi mata sannu tare da karɓar bebin. Rahama baki saki take kallon Mumi, tana ganin sabon canji a tattare da ita. Haka ma kowa da ke cikin ɗakin. Mumi ta riƙa ba da labarin yadda Mahira ke son Little Aisha, har suka ƙaraci surutun su Rahama bata kalle su ba. Ƙarshe ma da suka dame ta rufe ido ta yi. Kwana 2 aka sallame ta, a ranar kuma Dadi ya zo Kano shi da amaryarsa. Sosai Mumi ta tarbe su tana yi musu sannu da zuwa.
Tare suka ci lunch, Anti Amarya ta sa 'yan aiki suka fito da kayan da suka zo da su. Nan take ita da Mummy suka haɗa kayan barka na gani na faɗa. Mummy a tamfafiyar ta saka da kayan baby kusan kala 10, haka ma Anti Amarya ta saka nata. Cike da jin daɗi Daddy ya riƙa sa musu albarka. Imran ya kawo na can gidansa, har sai biyu suka haɗa mata, na uwar ne sai ɗaya. Anti Amarya da Mummy suka saka kayan a mota, suka shiga da su gidan su Rahama. Anti Kausar da sauran 'yan uwa suka tarbe su cikin mutunci da girmamawa. Bude baki Hajjati tana kallon uban kayan da aka jibgo. Da za su tafi aka ba su tukwici 200,000. Don kuma suka ki karɓa, sai da Hajji ta murje ido take faɗin. To ko dai kure na kenan. Da sauri Anti Amarya ta karɓa tana faɗin, mun gode, Allah ya sa musu albarka. Da daddare aka nuna Abba kayan, sai wani ɗauke kai yake yi. Washe gari Imran ya zo da tawagar abokansa, aka cika falon Hajji da hayaniya. Da yake can take jegon nata. Zaki na rungume da yar yana girgiza kai yake faɗin. Wai da gaske mai gida wannan bebin taka ce? Duk aka saka dariya. Ya ci gaba da cewa gaskiya aure zan yi nima kwanan nan. Amma ka ya ce Al'amin ya riga ka sati mai zuwa zai angwance. Ni kuma wata mai kamawa. Zaki cije lips yana faɗin. Insha Allah muna tafi mu ma aman. Haka suka riƙa ɗora wa bibi kuɗaɗe, Rahama ta yi musu godiya, fuskar ta babu wani annuri. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga falon, ya dawo kujerar da suke har jikinsu na gogar juna, ya ɗan matsa tana wani haɗe rai, saboda idan ta tuna yana da wata matar a gida, abin yana mugun damunta, haka yana tsaya mata a rai. Ya ɗora mata Little Aisha a jikinta, ya nufi ƙofa a mugun fusace. Oho, ka ji da fushinka na ji da damuwata. Renin hankali kawai, kana can da matarka zaka zo ka wani samun ciwon zuciya da damuwa. Ta faɗa hawayen kishi na cika idanta. Wata irin kulawa ake nuna mata a gidan daga uwar har uban da ya ɗauki wani son duniya ya ɗora akan Little Aisha. Gabaki ɗaya Galadanci ya tsani jin kukanta, saboda da ya ji kukanta zai kama faɗa tun kafin ya isa falon Hajiya. Wani irin soyayya yake wa Little Aisha da shi kansa bai san hakan za ta kasance ba. Hajji ta shirya taron suna sati 2 na zagayowa aka yi taron suna na gani na faɗa. Satin su 3 da haihuwa daga uwar har bebin suka yi wani irin kyau na ban mamaki. Kuma kullum Imran zai shigo ya ga bebin ya yi tafiyarsa saboda Hajji ta ba shi damar yin hakan. Sannan idan Daddy Mutawalla yana buƙatar ganinta zai tafi da ita ya kai wa mahaifinsu zuwa wasu awanni mai da ita. Kwanan su kuma da yin 40 ta cigaba da zuwa makaranta, sai dai mafi yawancin lokuta takan bar Little Aisha a gurin Hajja, wacce kamanninta suka ƙara fitowa sak da na Abba. San duniya Abba ya ɗauka ya ɗora wa Little Aisha, wanda kullum inda yana gida Little Aisha na falon sa manne cikin jikinsa. Yau kwana 2 Imran bai leƙo su ba, sosai ta damu da rashin sa, duk da kuwa mugun haushin sa take ji. Da magriba tana cikin ɗakin da aka zuba kayanta da suka samu a ranar suna na 'yan uwa da abokan arziki. Shirya kayan take a ɗayan ɗakin Hajja da babu kowa a cikinsa. Ta ji Hajja na kwala mata kira. Rigar skirt ne a jikinta, haka ta fito falon ko ɗan kwali babu a saman kanta. Kallon wanda ke zaune a cikin falon ta yi, juya ta nufi ɗakin da take. Yadda hips take kaɗawa ya sa ya haɗi wasu yawu masu kauri. Ga mamakin shi sai ya ga ta dawo da dogon hijabi a jikinta. Nesa da shi ta zauna, kallon ta kurmi yake, ya miƙe tsaye da Little Aisha a hannunsa, ya nufi ƙofar fita. Gabanta ne wani mugun bugawa. Har ya ɓace daga cikin falon, ta fara tunanin ina kuma zai kai mata 'ya a daren nan. Hajja ta fito daga ɗakin, ta kalle ta a ɓace take faɗin. Ashe ke munafuka ce? Duk yadda har nan ya sako yana lallaɓa ki ba za ki sako bikin biye ubanki kuna azabtar da shi ko? To ni dai ba da ni ba wannan muguntar. Kawai tafi da yasa ya samu mai kula da ita kowa ma ya huta. Ni zan yi magana da Abubakar gobe da safe. Dama ya ce yanzu tsakaninku sai ya karɓa kowa ya huta. Da tashin hankali Rahama ta nufi ƙofar ko gabanta ba ta iya gani. Wani kallo Hajji ta bi ta da shi tana hararta. Jefa kafarta kawai take ba tare da san da take saukewa ba. Hango kato jeep ɗinsa ta yi a compound ɗin gidansu ya sa ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Ganin sa a bayan motar ya buɗe ɗayan ƙofar ta side ɗin da yake zaune. Little Aisha na jikinsa yana danna waya. Ta ƙarasa wajen ta tsaya a bayan shi. Get in, ya faɗa yana kallon ta. Yi ta tamkar bata ji abin da ya faɗa ba. Ɗaguwa yana kallon ta yake faɗin, idan ba za ki shiga ba ki koma ina da abin yi. Ta haɗe rai tana faɗin, ba shi na zo yi ba. Please ka bani ƴata sai ka tafi, me zan bi ka na yi? Imran ya jinjina kai. Okay, ya shigo mu yi magana to. Ya faɗa a tsawace. Ita ma a fusace ta juya ɗayan ɓangaren ta shiga ta ƙofa a buɗe. Ki rufe ƙofar mana. Ko so yake sauro ya shiga ya ce zaman ya. A fusace ta rufe ƙofar tana sake shan toka. Fita daga mota yi gami da dannawa ƙofofin mota duka lock. Baki buɗe Rahama ke kallon sa da sassarfa ya nufi sashen Hajji da Little Aisha a kafaɗarsa da ta yi bacci cikin jikinsa. Da sallama ya shiga, Hajji na zaune a falon ya ƙarasa, ya miƙa wa Hajji ‘yar. To ina uwar take kuma? Imran da ɗansa ke fuska ta tafi ɓangaren Ummi, ya faɗa yana yi wa Hajji sai da safe. Da fara'a ta yi masa fatan sauka lafiya. Wurin mota ya buɗe ya shiga da sauri ya rufe. Ta kalle sa da tsiwa take faɗin, me ya hakan? Ka buɗe min ƙofa na fita, Abba na gidan nan kar ya zo ya ganni a motarka. Ya girgiza kai na faɗin, idan ya gani me zai faru? Ya faɗa da ɗan ɗaga murya. Kin ga sai mu kafa daduro mai dalili tunda baya ƙaunar mu zauna inuwa aure wuri ɗaya. Bari ki ji abin da ya kawo ni gidan nan yau. Na zo ne yau tsakiyar gidan Alhaji Abubakar Galadanci na ƙara yi miki wani cikin. Ba na son gulma, ai noke ma kina buƙata ta. Ya faɗa yana saka hannunsa cikin hijabinta.
Da muku mamakin sa take kallon sa tana ja da baya. Jikinta babu inda baya rawa saboda tashin hankali. Remote ya sa ya danna, duka seaters ɗin suka yi ƙasa. Ya wani irin fusko ta cikin jikinsa yana ƙoƙarin cire mata hijab. Kankame jikin da ta yi a fusace ta miƙe zaune, ta zabga masa wani irin mari. A gigice ta buɗe masa manyan idanunta tana faɗin, "Ka dawo cikin hankalinka Imran, na ga alamar idanunka sun rufe. A cikin gidan mahaifina za ka yi amfani da ni kuma ta ƙazamiyar hanya? How dare you, Imran?" Ta faɗa da mugun tsawa, hawaye na zubar mata. Kallon ta yake da wani yanayi a cikin fuskarsa wanda ya birkita zuciyar Rahama. Cikin yanayin da ta fara dawowa jikinta take kallon sa. Hannu ya sa ya rabe hijab ɗin gida biyu. Za ta yi magana ya kwantar da ita ya dawo samanta. Ya ɗora mata nauyin ƙirjinsa duka. Buɗe baki dai za ta yi masa ihu, ya saurin haɗe bakin shi da nata. Wani irin kiss yake yi wa fatar bakinta, wanda gangan jikinta da duk wani motsi nata ya tabbatar da Imran Matawalle har yau shi kaɗai ne a cikin zuciyarta. Yadda ta saka masa jiki ya sa shi wata irin gigicewa. Zama ya tamkar bai taɓa amfani da mace ba a rayuwarsa. Yadda yake mata azafafe yake yin komai, lokaci ɗaya saukar da zip ɗin rigar ta ƙasa, babu inda baya rawa a jikinsa. Lokacin da ya kai hannunsa kan ƙirjinta jiya tamkar zai sume mata. Cikin wani irin salo yake ɗan masa ƙirjinta. Wani irin numfashi ta shige tana mammatse kafafunta, tana jin wani irin abu na yawo a cikin kafarta, har ta kan naman kunnuwanta. A hankali ya ɗora ɗayan hannunsa ƙasanta yana kallon fuskarta da shanyayyen idanuwansa. Wani irin rawa jikinta ya fara yi lokacin da yana murza mararta da hannu. Sosai ta kankame sa tana sauke wani irin numfashi. Jin lokaci ɗaya wannan jikinta ya canja, hakan ya sa ya saki wani murmushi. Lokaci ɗaya ɗaga ta da wani yanayi yake kallon fuskarta, ya wani ɗaure fuska tamkar bai taɓa dariya ba. Yake faɗin, "Saboda na taɓa kika ɗaga hannu kika mare ni?" Wani kallo ta riƙa yi masa, zuciya tana bala'in tafasa. Ya girgiza kai yana faɗin, "Thank you, and ki fita min daga mota. Kuma daga yau ba zan ƙara taɓa ki a bagas ba. Za mu samu ba sai na sha wulaƙanci da cin fuska ba. Have your way," ya faɗa yana duka mata wata irin tsawa. A fusace ta buɗe ƙofar ta fita. Samun kanta da fashewa da kuka mara sauti. Yana kallon ta ta cikin balkoni ta bi zuwa sashen Hajja. Tana tafi tana share hawaye tamkar wata ƙaramar yarinya. Yawan mota saki ya hon da sauri mai gadi ya buɗe masa. Kai tsaye gidan Matawalle ya shige, dan ba zai iya komawa gidansa ba, dan dauriya kawai yake yi. Kusan watan sa nawa babu mace a tare da shi. Ga marasa da yake ji na ciwo tamkar za ta fito. Dora kansa ya kansa tiyari yana rantsa ido, yana ambaton Allah a ransa. Washe gari na gidan Alhaji Abubakar Galadanci, Ummi ya kira a waya ya faɗa mata yana son magana da ita da Hajja. Sai daga gaban Ummi ya faɗi duk da tunanin Ummi karɓar Little Aisha zai yi. Kallon ta kawai Abubakar Galadanci yayi, yana kallon yadda yanayin ta ya canja lokaci ɗaya. Ya girgiza kai yana faɗin, "Me kuma ya faru?" Bata ɓoye wa Abba komai ba, ta faɗa masa buƙatar Imran ɗin. Shi ma sai da zuciyarsa ta buga na ɗan sakanni, tsoronsa Allah, tsoronsa Imran Matawalle akan ya raba Rahama da Little Aisha. Ba shi ya fi yarinyar ba, amma yana yi mata wani irin soyayya da bai san lokacin da ya fara ba. To ki je ki faɗa wa Hajja, duk yadda kuka yi kusa nan min idan na dawo. Ni ma zan fita, akwai wani aikin da zan yi. Ummi tana kallon yadda jikin Abba ya mugun sanyi. Yana fita ta nufi faɗin Hajja. Ta same ta ta goya Little Aisha tana zagaye a cikin falon da ita. Da sauri Ummi ta nufi Hajja, ta gaishe ta tana kallon ƙofar ɗakin Rahama. Tana faɗin, "Ina Rahama take ne da baki da goyo bacin ta san yanayinki?" Hajja ta taɓe baki tana faɗin, "Tun zuwan Imran jiya take kunci, bakin hali na Abubakar ya motsa. Duk yau bata taku kafar ta falon nan ba." A fusace Ummi ta nufi ƙofar ɗakin Rahama daidai lokacin Rahama ta fito daga wanka daure da babban tawul a jikinta. Ta gaida Ummi da respect. Ummi ta girgiza kai tana faɗin, "Me yasa mi idan naki?" Da sauri Rahama ta ce, "Ciwo suke yi." Ummi ta taɓe baki tana faɗin, "Yau ba za ki shiga school ba?" Ta ce, "Sai zuwa 2, Ummi." Daga haka Ummi ta juya ta koma wajen Hajja. Nan take sanar da ita saƙon Imran ɗin. Hajja ta ce, "To ki faɗa masa ya shigo sai mu zaman a falon naku. Dan bana so yayi a gaban wannan Rahamar da gaba ɗaya halinta ya zama na Abubakar." Da haka Ummi ta bi faɗin Hajja ta nufi nasu sashen tana neman layin Imran Matawalle. Daga Hajja Ummi babu wanda fuskar sa bai nuna razana ba, jin cewa wai Rahama na tare da auren Imran Matawalle a kanta. Ummi ta girgiza kai tana kallon sa, ta haɗe rai lokaci ɗaya tana faɗin, "Ka san muhimmancin aure kuma kai musulmi ne Imran. Da gaske kake wannan maganar?" Ya daga kai da respect yake tabbatar masa da haka. Wata irin ajiyar zuciya Hajja ta sauke tana faɗin, "Shikenan, zan sa a kira mun mahaifinka a waya, zan je har gida na same sa mai magana, wanda zan je ne saboda gudun rikicin Abubakar." Sosai Imran ya ji daɗi, nan take bai Ummi digit ɗin mahaifinsa, ya yi musu sallama ya tafi. Tagumi Hajja ta zuba, gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi, ta kalli Ummi tana faɗi, "Ke kina ganin yaron nan gaskiya ya faɗa?" Ummi ta sauke numfashi tana faɗin, "Ni ma abin da nake ta tunani kenan Hajja. Amma duk da haka idan har mahaifinta ya sauko, na fi buƙata a sake ɗaura musu wani auren, hankali na zai fi kwantawa." Ita ma Hajja ta ce, "Ni ma dai gaskiya haka na gani, sai a yi bikin da ba a sami mata ba a baya." Ummi ta kira Matawalle da waya Hajja, sai dai kusan kira uku bai ɗaga ba. Ta faɗa wa Hajja haka. Hajja ta ce ai masa uzurin ƙila yana wani aikin ne. Ta zo fitowa daga sashen Hajja, ta hango shi zai fita daga gate ɗin gidansu. Mamaki ya kama ta, me zo yi gidan kuma bai neme ta ba? Ƙirjinta ta ji ya wani irin bugawa. Kada zuwa yi ce da su Ummi zai ɗauki Little Aisha.
Ta dafe kirjinta da ta je na yi mata wani irin nauyi, dan ta san tsab Ummi da Hajji ba za su hana shi ba, bare kuma Abba da ya gama tsanan Imran. Ciki ta koma ta faɗa kan gado tare da tsirawa yadda idanu, wacce kyawun ta ke daɗa fitowa. Kanta Rahama ta shafa mai cike da suma, tana cije lips. Rinsa ido ta buɗe tare da kallon hannunta na dama, tana dunkule shi da wani irin ƙarfi tana warewa. Wai wannan hannun shine ya hau kan fuskar da take da mugun tasiri a zuciyarta, ta hau kai ba da kulawa ba ta hanyar mari. Rintsa ido ta wani kifa fuskarta a cikin gadon, tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Kuma menene Imran shi ya fara janyowa, kuma abin da ya bata haushi bai wuce inda yake ambato sunan mahaifinta yana wani cewa a gidan zai haike mata ba, sai ka ce wani sa'an shi. Ko da ita ce firstborn a wajen iyayenta, ko da a ce ita ce firstborn a wajen iyayenta, kuma ita ba sa Imran din bace, Abba aure ne bai da wuri ba. Ko bai tsarin Mutawalla ba da kaɗan ya girme shi, amma tsafarai ne Imran yake nuna cewa a tsakiyar gidansa zai yi mata abin da zai sake ɓata wa mahaifinta rai. To ku shine autan maza za ta iya haƙura da shi, tunda dai ta ga bambancin mai jin maganar iyaye. Ya nuna mata haukanta a fili ta hanyar kin gujewa umarnin Matawalla da yayi. Miƙewa ta da wani irin sauri ta janyo ta shiga WhatsApp. So take ta daina jin tunaninsa a ranta, amma ta ji ta kasa. Duk da hirar da ta shiga ta ga ana yi a group ɗinsu na school. Sai dare Abba ya dawo, Ummi ba ta yi masa zancen abin da ya kawo Imran ba. Tana so sai ya gama komai ya ci abinci sai ta gaya masa. Shi kuma tunda ya shigo yake so ya ji abin da ya kawo Imran gidan, da har ya neme su ban da shi a matsayinsa na namiji kuma uban Rahama. Dan ya san duk abin da zai kawo jinin Matawalla gidansa to ya danganci Rahama. Sai dai ce ya koshi ta bashi maganin hawan jininsa ya sha, sannan ta zauna a gefensa. Ba tare ta kalle shi ba ta ce, Hajji ta gaya maka maganar Imran? Abubakar Galadanci na ɗaukar remote na TV da ke bedside yake cewa, a'a, bata ce da ni komai ba. Ban sani ba ko dan ta ga Rahama a wajen ne. Ya akai? Ya tambaya zuciyarsa na harbawa. Dan shi yanzu gara Imran ya ɗauki Rahama ya bar masa Little Aisha, saboda inda yake jinta a cikin jikinsa. Ummi ta limshi ido, wanda hakan ya sa Abba ya sake tabbatar da cewa Aisha zai karɓi. A shirye yake da maka Imran Matawalla a kotu, dan ya san idan har suka je dole a bawa Rahama ita na tsawon lokaci kafin su kai ta wajen ubanta. Lokacin kuma ya san Rahama ta tsaye da wanda za ta sake aura. Ya san yarinya ba za ta yi da araba ta da mamanta ba. Ya ce mana har zuwa wannan lokacin Rahama matarsa ce. Dan ya ai bata karasa ba Abba da ke kwance saman gado ya miƙe zaune yana yi wa Ummi wani irin kallo. Da wani irin yanayi yake cewa, kika ce me? Ummi ta kalle shi ta kawar da kai tare da cewa, Imran ya tabbatar mana da cewa Rahama har yanzu tana matsayin matarsa. Ya sanar da mu cewa ya rubuta sakin ne kawai don ka ƙyale shi, sannan kuma ya bawa Rahama damar yi maka biyayya. Amma kuma yana komawa gida ya tabbatar da kansa cewa ya dawo da ita, ko mutuwa ya dole a bata kasanta, dan ya rubuta a cikin dari ɗinsa. Da wani irin numfashi Abba ya tashi na saukowa daga kan gadon yana cewa, zancen banza zancen wofi kawai. Saboda ya rena muku hankali shine zai zo muku da wannan magana ko? Ni me yasa bai neme ni ba sai ku? To wallahi bai isa ba, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Rahama ba matarsa bace, kuma zan yi maganin sa don uban shi. Daga shi Hamma Taulan ba tsoron sa nake ji ba, aikin banza aikin wofi. Ya faɗa yana gyara jallabiyar jikinsa. Ya sa room slippers ɗinsa ya fita. Ummi da tunda ya fara surfa bala'i ta rantsa ido, tana jin wani irin bakin ciki a ranta. Ganin ya fice yasa ta tashi da sauri ta je gabansa ta tare ƙofar. Abba yana mugun haɗe yake kallanta yana cewa, ki ko menene haka? Matsa min daga hanya na wuce. Ummi ta sake tare hanyar idan da suka cika da ruwan kuka. Murya tana rawa take faɗin, Alhaji, na kasa gane inda zuciyarka take akan lamarin Rahama da Imran. Yaron nan aure ya je aka ɗaura musu, kasa ya sake ta ba da niyyarsa ba. Ya fita kuma ya maida matarsa, ko duk da haka ba za ka bashi ita ba. Za ka ɗaura mata aure ne da wani? Dan Allah ka kori duk wani shedan da yake son hana ka ganin ka bar yaran nan sun yi rayuwarsu. Kallon da ta gana mata shi ya tabbatar mata da cewa baya gane zancenta. Ya sa hannu zai ture ta, ta saurin riƙe handle ɗin tana faɗin, idan har kai nasarar fasawa Rahama zuciyarta ko kuma ka ƙi gane manufata akan yata, ina mai tabbatar maka da cewa zan tafi in ƙyale ka, tunda ba ni da wani kima da zan bayyana maka rufin asirin zuciyarmu. Abubakar Galadanci wani kalle ta a kankance yake faɗin, Hajiya, kina magana zaki banni? Saboda ina nema yata mutunci da darajarta, zaki banni fa kika ce. Ya wani kalle ta kafin ya ci gaba, kin daɗe baki banni ba. In dai aka Rahama sai ta koma gidan wancan yaron ne, kike cewa zaki banni, kin daɗe baki tafi ba. Ba na hanya ne wuce ko yanzu na ranki ya ɓaci. Ture ta yi fice daga cikin falon, kai tsaye fat ɗin Hajji ya nufa, yana wani huci kamar tsohon kumarci. Ya shiga kiran Rahama kamar zai yaga baki. Tana zaune gefen gado tana haɗa tiza ta sha, ta ji muryar abbanta. Da sauri ta ajiye ta fito tare da buɗe ƙofar tana kallon sa. Idan kika yi min ƙarya sai na kakkarya ki a gurin nan. Ki ce kika yi magana da Imran akan cewa ya mai da auren ku? Hankali a tashi Rahama take kallon abbanta tana girgiza masa kai. Ya daka mata uwa tsawa. Ki buɗe baki ki gaya min tun kafin ranki ya ɓaci. Da tashin hankali take faɗin, Abba wallahi tun da ya bani takardar nan ba mu sake magana da shi ba. Wallahi Abba ban karya dokar ka ba. Hajji ta fito wacce har ta fara bacci, hayaniyarsa ta farkar da ita. Lafiya? Ta tambaya tana kamo hannun Rahama da ke hawaye. Ashe yaron can zuwa ya rena muku hankali Hajja? Ta za a ce wai har yanzu da aurensa akan Rahama? Don uban shi da mun aura wani ita fa, me yake nufi? Wato ni ban isa na sa shi yayi abu ba ko?
Hakan kuma yake so na bashi ata ta zama matarsa? Hajji ta kare masa kallo tana kallon Ummi da ke can wajen ƙofar kanta a ƙasa. Wai Abubakar, me ke damun ka ne? Ko baka yadda da kaddara ba ne ko baka da lafiya? Zuciyarsa na zafi yake cewa, Hajji, bana son yaron can. Kwata kwata bana son ya rabu jini na. Me yasa kuka kasa fahimta? Hannu Hajji ta watsa masa irin kai tafi can ɗin nan. Tana faɗin, jini wanne kuma Abubakar? Wani jini ne Imran bai shiga ba a jikinka? Ya auri Rahama, ya kwanta gado ɗaya da ita, ya haɗa jikinsa da nata. Ƙarshe sai da Imran ya saka gudan jininsa a jikin Rahama kuma ta haifo shi duniya. Ga ta can indo kwance a cikin gidanka. Don ka tabbatar da cewa jininka ce, sai Allah ya sa ku kai mutukar kama yadda ka san kai ne kai kaki ka tofar. Ga sanan daga Rahama har Ra'is babu wanda ka haifa ya kama da kai sai Indo Aisha jika a gare ka. Ka gaya min menene ya saura? Kamar Hajji na soya masa zuciya haka yake ji. Ya ce gobe goben nan za a kai masa jinin su, ni ma zan riƙe dawa. Amma kam har yanzu ban ji ina ga wannan yaron can ba wallahi. Yana kaiwa nan ya bar falon. Ta gefen Ummi ya wuce, bai bi ta kanta ma bare gane irin kukan da take yi. Rahama ta durƙushe a wajen ta saki wani irin kuka. Hakan ya sa Ummi kasa shiga ciki, kawai ta juya ta shiga faɗinta. Kai tsaye ɗakinta ta koma, toilet ta shiga ta yi alwala, ta zo ta shimfiɗa sallah. Sallah take, hawaye ba su daina zuba daga idanunta ba. Tsawon shekaru suna tare da Abba bai taɓa mata wannan dizgin ba sai yau. Ta riga da ta san kaddara ce ta haɗa Rahama da Imran, amma me yasa Abba ya kasa fahimta? Me yasa baya ganin laifin Rahama sai na Imran kaɗai? Me yasa ya kasa fahimta Imran ya rufa Rahama asiri da bai gama watsar da ita a titi ba, kuma yake aurenta? Tabbas dole ta bawa Abubakar Galadanci waje don yayi nazari da kuma tunani. Addu'a ta yi sosai kafin ta miƙe ta fara haɗa kayanta cikin trolley. Zuciya da cike da yi wa ‘yarta addu'a da fatan alkhairi. Alhamdulillah. To, ɗan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da duk min ra'ayinku, tambaya, cin yara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na.